Sa a zaune, ba wai a lokacin da manzo Allah yake da shekaru na ƙarfi ba ne yake yin sallah a zaune, a'a, sai da girma ya kama shi, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara tsufa shine fara yin sallolin qiyamul lailin sa a zaune. Amma a lokacin da manzo Allah yake da ƙarfi a jikinsa, duk sallolin Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsaye yake yin su, daga nawafil ɗinsa na dare har zuwa nawafil ɗinsa na yini. Amma da tsufa girma ya fara kama shi, jikin ya dan fara gajiyawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koma yana yin wasu sallolin a zaune, in ya kusa ruku'u sai ya tashi ya tsaya. Abin da yake tabbatar da wannan, akwai riwayar ita karan kanta Nana Aisha, riwayar na cikin Sahih Bukhari, shine hadisi na 1118, ina cikin Sahih Muslim hadisi na 731, ina salatu babu fi salatul musafir wa qasruha. Imam Malik ya kawo shi a cikin Muwatta, shine hadisi na 310. Ahmad ma ya rawaito a cikin Musnad daga Urwa, daga babansa Abdullahi ibn Zubair zuwa ga Nana Aisha radiyallahu anha, ina juzi na 6 shafin 222. Aisha radiyallahu anha take cewa annaha akhbaratu, Aisha ta bawa Urwa ibn Zubair labari cewa annaha lam tara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli salatal layli qa'idan hatta qattun hatta asanna. Kaga matar shi na Aisha take cewa amma a rayuwar ta kakaf ba ta taba ganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na yin sallar dare a zaune ba kwata-kwata a rayuwarta, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekaru suka yi masa yawa. Kinan sai da shekarunsa suka ɗan ja, sai da shekarunsa suka yi yawa. Fa kana yaqra'u qa'idan, Nana Aisha radiyallahu anha take cewa ya kasance yakan yi karatu a zaune hatta idza arada an yarka, har sai idan ya kusa ya nufaci yanzu saura kaɗan ya ruku'u, qama, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tashi ya tsaya, fa qara'a nahwan min 30 aya, sai Annabi ya karanta abin da yayi kusa da kaman aya 30 aw 40 aya, ko kuma gwargwadon aya 40, thumma raka'a, sannan Annabi sai ruku'u. Wannan ruwaya ka karata tabbatar da manzala ya fara yin sallar qiyamul layl a zaune lokacin da ya fara tsufa, lokacin da shekaru suka ɗan ja a gare shi. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juzi na